Zaɓen da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023 na jam'iyyu daban-daban a matakin zaɓen gwamna a jihar Kano. An shiga zaɓen ne da jam'iyyu masu ƙarfi wanda suka kai jam'iyyu guda biyar, inda akwai jam'iyyar APC mai mulki wacce ta tsaida ɗan takararta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai kuma jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai kuma jam'iyyar PRP da ta tsaida Salihu Tanko Yakasai, sai kuma jam'iyyar ADP da ta tsayar da Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sai ADC da kuma ta tsaida ɗan takarar ta wato Sheikh Malam Ibrahim Khalil, sai kuma jam'iyyar PDP inda take tsammanin cewa ta tsaida Aminu Sadiq Aminu Wali, shi da kuma INEC ta bayyana sunan Muhammad Abacha a matsayin wanda shine yayi takara a jam'iyyar. Bayan turka-turka da kai ruwa ranar da dai aka yi dai, tuni aka samu wanda suka zama su ne akan gaba, wato jam'iyyu guda biyu, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP. Bayan da aka gama kai ruwa rana a wasu ƙananan hukumomi, bayan kammala tattara sakamakon zaɓen daga ƙananan hukumomi, tuni shugaban zaɓen na jihar Kano ya sanar da wanda ya lashe zaɓen a matakin gwamnan jihar Kano, inda aka bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekara ta 2023, zaɓen da aka gudanar da shi 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki, shekara ta 2023 da muke ciki. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya ci zaɓe ne da tazarar ƙuri'a 165,786. Injiniya Abba Kabir ɗin dai ya ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC wannan tazara ne a ƙananan hukumomin da suka kasance na ƙwarai tsakiyar birni ne, inda dama tuni Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da magoya bayansa suke ganin cewa lallai fa tsakiyar birnin Kano tasu ce, saboda haka ba fa wani ba fa zai ci wannan ƙananan hukumomi guda bakwai ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da ya fara samun nasara ne tun daga Kano ta Kudu, inda aka zaɓi Sanata Kawu Sumaila. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya samu 'yan majalisu guda 16 a Kano ta Kudun, sannan kuma ya samu nasarar cin zaɓensa gaba ɗaya a Kano ta Kudun. Inda bayan an dawo Kano ta Tsakiya ma dai, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya cinye 'yan majalisunsa gaba ɗaya, sannan kuma ya cinye zaɓensa na gwamna. Sannan kuma a can Kano ta Arewa, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya samu kaso 45 cikin 100 na Kano ta Arewa, inda ya samu 'yan majalisu, sannan kuma ya ci zaɓe da kaso 45 cikin 100 na gwamna. Inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a wannan matakin ne dai ya yi wa takwaran nasa wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna fintinkau ɗin da kuma har masana lissafi ma suke ganin cewa ba fa za su iya lissafin abin da suka gani ba, domin kuwa ƙuri'ar ta fi ƙarfin kalkuleta kuma ta fi ƙarfin biran da zai zana lambobi. Don haka a jira kawai, tun da guguwa ta riga ta taso kuma Allah Ubangiji ba ta'ala ya ikon sa. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da yanzu shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda yake jiran rantsuwa, inda al'umma da dama suka fito domin taya murna da kuma nuna farin cikin su ga abin da suka zaɓa. Matasa da dama sun yi dafifi a titunan jihar Kano, musamman ma gidan madugun siyasar Kwankwasiyar ta jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata kuma tsohon ministan tsaron Najeriya, wanda shine ya tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda zai takara a tutar jam'iyyar NNPP, da kuma mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam wanda ake kira da A Square. Inda tuni Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya riga da ya ɗau dangana kuma ya bayyana wa magoya bayansa cewa Allah ya yi riko da hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, tunda dama sun roƙi Allah ya zaɓi mafi alkhairi, suna tunanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai shine mafi alkhairin.